Madalla, barkanmu da dawowa. Kuma kar ku manta, muna nan dai a cikin shirin Dandalin Masoya ne, inda a yau muke tattaunawa tare da baƙonmu Samira S. Ya'u akan batun shin mata tsakanin maza da mata wa ya fi cin ribar soyayya. Kuma kun ga rahotanni, kun ji daga bakin al'umma, ita ma baƙuwata ta ji. Ko ya yanzu kina nan akan bakanki ko in ƙaro miki hujjoji?
Ina, ai ni dai ina nan akan bakana. Mazan nan dai su suke cin riba.
A to, me dalilin ki da hujjojinki masu ƙarfi da yasa kika nace cewa maza su suka fi mata cin riba?
Namiji shi yake, misali, kamar yadda na gaya miki ɗazu, namiji zai iya ganin ki. Daga lokacin da ya samo soyayya, daga nan ma fara cin riba.
Wato sai da har ta yarda
ko ta amince, ya fara cin riba a kai. So daga nan kuma na gaya miki har ya kai su. Allah ya sa daga aure, daga aure Allah ya sa kiga sai zuriya. Auren ma riba ne.
To wato idan na dawo da ke baya, ai da maza ne suke zuwa su ce ma mace ina son ki, ko da har in ta ansa din zai ga cewa za ki yadda kike gani cewa shi ya ci riba. Ai yanzu matan ma suna za su ce kai, in dai wani gaskiya kamun in dai.